Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Maraici, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda wata sassanyar ajiyar zuciya ta sauke tare da kuma yi ma Allah godiya da ya sanya bata mace ba. Ruwa ta ɗauko da ɗan abun duster don goge gurin da ta san ya ɓaci. Sai da ɗakin ya yi tas, sai ƙamshin freshener yake, sannan ta buɗe ɗakin tare da fita. Da saurinta ta nufi part ɗinsu don lokaci ya ƙure sosai. Ganin Safiya ba ta cikin ɗakin ya sanya ta kaɗuwa don mamaki. Ta tafi makaranta, yanzun kenan meye abin yi? Don ba ta son zaman gida kwata-kwata, ba ya mata daɗi. Jikinta a sanyaye ta nufi toilet don yin wanka. Dama ita makeup bai dame ta ba, doguwar riga ta sanya, ta ɗan shafa farar powder a fuskarta. Ta gyara gashinta sannan ta ɗaure kanta da ɗankwali. Ji ta yi wata kasala ta saukar mata sakamakon baccin da bata yi jiya ba. Matsawa ta yi kan gadon tare da lumshe idanunta, nan da nan bacci ya ɗauke ta. Tana shiga ɗaki toilet ta nufa ta yi wanka, sannan ta fito ta canza kaya, ta ɗauki magani ta sha don ciwon da kanta yake mata. Ita ma gadon ta koma don hutawa. Ni Rahama wata za ta yi ƙoƙarin kashewa? Lallai yarinya ba ki da hankali. Zan nuna miki ba ki da gata a faɗin duniyar nan, kuma yanzun kika fara shiga cikin tsanani. Da wannan tunanin ita ma baccin ya ɗauke ta, sai kusan ƙarfe 2 sannan Safna ta farka daga baccin da take yi. A hankali ta sauka daga kan gadon ganin ƙarfe 2:43 na rana, ga shi ko sallah ba ta yi ba, ga yunwa da take faman ji. Toilet ta nufa ta ɗauro alwala sannan ta yi sallah. Ta san Safiya ta dawo daga makaranta don ganin yadda ta watsar da kayanta a ƙasa. Dama haka take yi ko da yaushe, kwata-kwatanta ƙazama ce, babu abin da ta iya. Sai da ta gyara cikin ɗakin sannan ta nufi kicin don ɗauko abincinta don wata iriyar yunwa da take ji. Cikin sa'a kuwa an gama abinci, ta ɗauko kenan ta fito daga kicin ɗin suka ci karo da Safiya. Abincin ya ɓare a ƙasa gaba ɗaya. Da sauri Safiya ta ja da baya tare da ɗura wata uwar ashariya. Ita kuwa durƙusawa ta yi don kwashe wanda bai shafi ƙasa ba. Ƙafa ta sa tare da take abincin tana faɗin, don uwarki kin ɓata min kayana da abinci, amma saboda ba ki da hankali ba za ki ma duba ni ba, sai dai ki tsaya kina wani kwashe abincin sai ka ce mayya. Miƙewa ta yi tsaye tare da kwaɗa mata mari, sannan cikin kuka ta ce, uwarki kike zagi kuma ke ce mayya mahaukaciya wadda bata san darajar abinci ba. Ke bar ganin ke yayata ce, wallahi kawai saboda Umma nake raga miki. Mutum marar baki shine ɗan iska ko? Hannunta ta riƙe da fuskarta cikin mamaki ta nuna kanta tare da faɗin, ni kika mara Safna? An mare ki kuma kin san ba ƙarfina kika fi ba. Nan ita ma ta kai hannu za ta rama suka hau dambe, dama Safna ta fi Safiya ƙarfi. Safiya na jin wahala ta ɗauki murfin tukunya ta ƙwala ma Safna a kanta. Nan ta fasa mata goshi ya fara jini. Da sauri ta sake ta ta ja da baya tare da dafe gurin ganin jini na zuba ta ce, ni kika fasa ma kai? Kukan kura ita ma ta yi tare da tura ta ta buga kanta ita ma da abin sink na kicin ɗin. Nan take ita ma kanta ya fashe. Jin zafi kuma ga jini na zuba ya sanya ta buɗe baki ta tsunduma uban ihu, wanda ya sanya Umma da Hafsa fitowa daga ɗaki da gudu jin ihun Safiya. Kicin ɗin suka nufo da sauri suka ƙarasa wajen Safiya da ke kwance a ƙasa jini na zuba a kanta. Umma ce ta ce, la shi kenan ta fasa mata kai za ta kashe ta. Hafsa ce ta shaƙi wuyan Safna cikin ɗaga murya ta fara faɗin, uban me ta miki kika fasa mata kai? Cikin kuka ta ce, ni ba ku ga yadda ta fasa min kaina ba ko dan ni ba ni da gata. Tas ta kuma kwashe ta da mari tare da faɗin, ni kike gaya wannan maganar, shegiya mayya? Cikin kuka ta ce, wallahi ni ba mayya ba ce, akan me za ta fasa min kaina? Akan me za ta fasa min kaina? In ba ni da mai rama min a duniya, a lahira Allah sai ya min sakayya. Yi min shiru munafuka. Umma ta faɗa tare da tasowa zuwa wajen da Safna take tsaye ta hau dukanta tana masifa kamar Allah ya aiko ta. Da ƙyar ta rabu da ita ta koma gefe tana huci, sannan ta ce, ba ta yi akan abinci ake faɗan ba, to wallahi sai bayan kwana 2 za ki ci abinci a gidan nan. Sannan ta koma ta kama Safiya suka bar kicin ɗin, ita ma Hafsar ta bi bayanta. Suna zagin Safna da ke kwance a ƙasa cikin wani irin mawuyacin hali na rai ko mutuwa.
Banda kanta da ke jini yanzu har da baki da hanci, don fuskarta duk ta kumbura. Don ko ɗaga hannunta ba ta iyawa saboda jikinta ya yi tsami. Har gefen idonta sai da ya kumbura, hawaye ne ke zuba ta gefe da gefen idonta. Tana nan a kwance tana numfashi sama-sama saboda ta daku. A hankali ta fara motsa ‘yan yatsun hannunta da na ƙafarta. Ƙarfinta ta dafa hannunta a hankali ta miƙe zaune tana cije leɓenta na ƙasa, da ƙyar ta kama windo ta miƙe zaune. Haka ta fito daga cikin kicin ɗin tana dafe-dafe a hankali har ta samu ta fito waje. Don ba ma ta gani sosai, dishi-dishi take gani. Tana tako ƙafarta waje ta kuma faɗuwa ƙasa. Ta kwanta a ƙasa kuma fashewa ta yi da kuka mara sauti don ita kaɗai ta san yadda take ji. Ji ta yi ba za ta iya tashi ba lokacin. Haka ta yini kwance a tsakar gidan nan ba mai tausayinta. Har bayan sallar magrib tana kwance, ko da suka fito suka ganta babu mai ƙarfin imani a cikinsu. Haka suke harkokinsu, ko kallonta ba sa ma yi. Sai da ta ga gari ya fara duhu ta lallaɓa a hankali don ta shiga cikin ɗaki. Hafsa ce ta fito za ta tafi gida. Su Umma suka rako ta, amma suna ganin yadda take jan jiki tana ƙoƙarin shiga ɗaki. Haka suka wuce ta ko tausayi babu. Safiya kuwa ji ta yi babu daɗi don ta ba ta mugun tausayi. Amma ita ma haka ta wuce ta bar ta a nan. Haka ta ja jiki har cikin ɗakin sannan ta kwanta a tsakar ɗakin tana mai da numfashi. Haka ta daure ta miƙe ta nufi toilet tana kuka tana gasa jikinta har ta fara jin daɗi. Fuskar ta duk ta yi wani iri don dukan da ta sha. Sai da ta ji ta gasa ko'ina ba ta jin ciwon sosai sannan ta fito daga toilet ɗin ta sanya riga waɗanda masu taushi. A zaune ma ta yi sallah don yadda take jin ta. Kofi ta ɗauka ta nufi toilet ta ɗauko ruwan zafi sannan ta ɗauki Lipton ta sanya ta shiga ta shanya tea ɗin don ta gasa cikinta. Da ƙyar ta nemo wani paracetamol ta sha ko za ta ji daɗin jikinta. Bayan ta gama sha, nan kan abin sallah ta zauna tana tunanin wata badakalar da za ta fuskanta wajen Rahama da ya Abba. Shin mene ne mafita a rayuwata? Ko dai guduwa za ta yi daga gidan? To amma in ta gudu ina za ta ce, wa ta sani, kuma wajen wa za ta? Wannan tambayoyin ne zuciyarta ta kasa ba ta amsar su. Idonta ta rintse tana sauraron kiran sallar isha'i da ake yi. A hankali ta gyara zamanta ta tayar da sallah. Bayan ta idar sai ta ɗau lokaci tana kuma kai kukanta ga Ubangiji. Sannan ta kwanta kan abin sallah bacci ya ɗauke ta. Bata jima da kwanciya ba Safiya ta shigo ɗakin, duk sai ta ji ba daɗi ganin yadda Safna ta koma ta dalilinsu. Ta yi fari sosai ta rame, ga shi kuma duk fuskarta ta kumbura saboda dukan da Umma ta mata. Ɗakin ta shiga ta ɗauko blanket ta rufe ta sannan ta kashe mata wutar ɗakin ta shige ita ma ta kwanta. Can cikin dare ta farka saboda wata iriyar yunwa da take damunta. A hankali ta miƙe ta nufi kicin ɗin don samun abin da za ta ci. Duk da a tsorace take don tana ganin kamar Umma za ta kama ta. Tana tura ƙofar ta kunna wutar kicin ta hau buɗe-buɗen kwanuka amma babu alamun abinci ko ɗigo. Da sauri ta juya gurin wanke-wanke tana nema-nema, cikin sa'a ta buɗe wani flask, tuwo ne gaya babu miya. Zama tai tana ci kamar wadda ta shekara bata ci abinci ba, sai da ta ji cikinta ya fara tasowa. Sannan ta miƙe ta ɗauki ruwa ta sha sannan ta yi gyatsa. Ta ji daɗin ganin tuwon nan sosai duk da gaya ta ci shi. Ɗaki ta shigo tare da turawa ta kulle, kan abin sallah ta ga blanket. Da mamaki ta tsaya tana kallo don ita dai ta san bata ɗauko ba. Amma ya aka yi hakan, don ta san ko sanyi zai kashe ta Safiya ba za ta rufe ta ba. Kafaɗa ta ɗaga tare da faɗin, "Maybe ma ni na ɗauko ban sani ba." Saman kujera ta hau tare da lulluɓewa, nan da nan ta koma baccinta don tana buƙatar hutun. Saturday, ƙarfe 6:30 na safe. Lokacin ta farka daga bacci don ta makara sosai ita da ta saba tashin asuba. Toilet ta nufa ta ɗauro alwala sannan ta tada sallah. Bayan ta idar tana zaune saman abin sallah tana ‘yan addu'o'inta da ta saba yi kowace safiya. Tana idarwa ta shafa sannan ta naɗe sallayar ta maida ma'ajinta. Har yanzu fuskarta ba ta saɓe ba daga kumburin da ta yi. Ga saman goshinta inda ya fashe shi ma ya yi ƙullutu. Kicin ta nufa ta haɗa kan wanke-wanken ta kai inda ake yi sannan ta gyara kicin ɗin. Ruwan tea ta ɗaura sannan ta fere doya ta ɗora. Bayan ta juya ruwan tea ɗin sannan ta gyara kayan miya ta yi musu ‘yar stew ta soya doyar da ƙwan ta ajiye. Tana gamawa ta koma wajen wanke-wanken ta shiga yi har ta gama. Bayan ta gama jera kwanukan a kicin ta ɗauki tsintsiya ta share tsakar gidan. Duk wani aiki da ta san nata ne ta yi ta gama.
Ɗakin Umma ne kawai ba ta bari ta gyara mata, ita kuwa hakan ba ƙaramin daɗi ya mata ba. Ɗakinsu ta nufa ta gyara shi duk Safiya na ta faman bacci don ko sallah ba ta yi sai lokacin da ta tashi tukun ko ƙarfe nawa ne. Toilet ta wanke sannan ta yi wankanta ta shirya tsaf. Don yau tana cikin farin ciki shi ya sa ta yi aikinta da wuri. Don duk ƙarshen wata ana kawo Shahida ta yini, yau kuma ga shi Asabar kuma za a kawo ta. Shi ya sa take ƙoƙarin kore duk wata damuwa da ke cikin ranta. Don ba ta son ‘yar uwar tata ta gane tana cikin wani hali. Sai kusan ƙarfe 10 na safe ta gama duk abin da ya kamata, zuwa ta yi ta miƙe kan kujera tare da kallon saman rufin ɗakin tana tunanin rayuwa. Tana nan kwance ba ta ma san lokacin da Safiya ta tashi ba, wanka ta ita ma ta tsara kwalliyarta sannan ta sanya kaya ta fita daga cikin ɗakin. Ƙarar rufe ƙofa ne ya sanya ta dawowa daga duniyar tunanin da ta tafi. Zaune ta miƙe tare da kallon agogon ɗakin don ganin 11 saura amma Shahida ba ta zo ba. Ba ta gama tunani ba ta ji sallamarta, da sauri ta miƙe tare da rungume ta, ita ma rungume tan ta yi saboda murnar ganin ‘yar uwar tata. Janyo ta ta yi suka zauna kan kujera ta shiga kallonta tana sha'awar yadda ta ƙara girma. Da yake tana da girman jiki ta yi fari ta yi ƙiba ta yi mulmul da ita ga kwalliya. Kayanta gwanin ban sha'awa. Ya Safna, ya gidan da kowa da kowa? Murmushi ta yi tare da shafa fuskarta. Ta ce lafiya ƙalau ‘yar lukuta. Dariya ta ɗan yi tare da faɗin kai yaya ni ce ‘yar lukutar? I mana, kin ga yadda kika koma kuwa? Ai kin yi biyu na. Dariya ta kuma yi sannan ta ce ya ɗan Asabe yana gaida ki, ya ɗan Asabe yana gaida ki. Duk da ta san ƙarya take kawai ta faɗa ne don ta ji daɗi. Kanta a ƙasa ta ce ina amsawa. Kai, ya Safna, me ya same ki duk fuskarki ta yi wani iri? Shiru tai bata bata amsa ba sai da ta kuma maimaita mata tambayar sannan ta ce bigewa na yi. Ta shiga lalubar ledar da ta shigo da ita tana faɗin me kika kawo min ‘yar kirki? Ita ma bata yarda da abin da Safnar ta faɗa ba sai ta danne ledar alamun ba za ta ba da ba. Ɗago da idonta ta ta kalle ta da mamakin hana ta ɗaukar ledar sannan ta ce ki gaya min ya Safna me ya same ki? Oh, Shahida dole sai kin ji? Believe me mana na gaya miki abin da ya faru. A'a, ya kike so na yi ne? I'm so sorry sister. I don't mean to upset you, just I'm caring ne. Amma shi kenan, kin ga. Ta ɗauko mata abubuwan cikin ledar tana murmushi tana nuna mata. Kin ga wannan duk abin da yaya ya siya min nake tara miki. Chocolate, biscuit da sauransu. Kallonta kawai Safna ke yi duk da ƙarancin shekarunta tana da hankali. Kin gani ya Safna? Ta ci gaba da nuna mata duk da ta sanya ta farin ciki. Sannan ta kuma janyo wata ledar ta ce kin ga duk juice ne nake tara miki na san kina so ko? Totally speechless don ba ta ma da bakin magana sai ido take zuba mata. Ya Safna, kin ga kuɗin makaranta na 50 sai na raba biyu na ajiye miki rabi tunda na san kina so ko? Bata san lokacin da ta rungume ta ba tana kuka, shiru ta yi riƙe da kuɗin a hannunta. Tana jin sautin kukan yayar tata. Safna, duk wannan abin ni ya kamata a ce ina miki amma ba ni da damar hakan. A hankali ta janye jikinta daga nata ita ma hawayen take ta sa hannu tana goge mata tare da murmushi tana girgiza kai. Alamun ta daina kukan. You deserve it, sister. You are my world. You are everything mine. It belong to even myself. Even God knows how I feel about you. That's why I'm still here for you. I love you and I always will. Kuma rungume ta tai tana kuka sannan ta danƙa mata kuɗin a hannunta tana murmushi. Safna, Safna, ta ji muryar ya Abba na ƙwala mata kira gabanta ne ya mugun faɗuwa. Take suka kama kallon juna ita da Shahida. Hannu ta ɗora a ka tare da faɗin na shiga uku. Kallonta Shahida ke yi da mamaki tare da faɗin lafiya yaya mene ne? Tsaye ta miƙe tana rufe hannu tana ɗorawa a kai ta kasa tsayawa waje ɗaya. Haba yaya wai meye duk kin bi kika wani ruɗe kamar wadda ta yi kisan kai. Gaba ɗaya ta kasa magana sai da ya kuma ƙwalla mata wani kiran sannan ta fice da sauri ba tare da ta bi ta kan Shahida da ke tsaye tana tambayar ta ba. Da gudu ita ma ta bi ta suka fice tsakar gidan. Tsaye yake a tsakar gidan yana jiran fitowarta daga cikin ɗakin ya ɗaure fuska. Babu alamun murmushi a tare da shi. Matsawa ta yi gurinsa tare da durƙusawa jikinta na rawa murya na karkarwa ta ce yaya ga ni. Ita kuwa Shahida tana tsaye ƙofar ɗaki tana mamakin yadda duk Safna ta wani ruɗe kan ya Abban babba da ita.
Ai gani take ko ta ƙarama ba za ta rinƙa rawar jiki a kansa ba. Tsaki ta ja don tsabar jin haushinta. Tun ɗazu me kike yi ne kina ji ina kiran ki kika min shiru am am? Ba shiru na yi ba, na amsa, baka ji ba ne. To ki je ki yi ma Rahama duk abin da ya dace, ba ta da lafiya ne. To, ta faɗa da sauri kanta a ƙasa. Har ya juya zai tafi ya hango Shahida tsaye bakin ƙofa tana kallon sa cike da jin haushi da tsanarsa. Cikin tsawa ya ce, "Ke baki iya gaida mutane ba ne?" Kallonsa ta tare da zumbura baki alamun shagwaɓa, sannan ta shige ɗakin ta kulle. Tsaki ya fice don za ta iya ɓata masa lokaci. Miƙewa ta sannan ta fara knocking ɗakin don Shahida ta buɗe. A hankali ta miƙe daga kan kujera ta buɗe mata ɗakin. Tana shigowa ita ma ta zauna tare da sauke wata ajiyar zuciya, sannan ta kalli Shahida da murmushi kafin ta ce, "Bara na je na dawo, 'yar ƙanwata." Tashi ta tare da faɗin, "A'a wallahi yaya, sai kin ci abin da na kawo miki, maybe ma baki karya ba." Murmushi ta tare da faɗin, "You boss." Dukkaninsu suka yi dariya. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.